Wata mata ta zo wajen Nana Aisha, Allah ya kara mata yarda, radiyallahu anha. Sai tana neman sadaka. Nana Aisha sai ba ta da wani abu sai ɗan dabino haka. Sai ta ɗauki wannan dabinon ta ba ta. Kalura, Nana Aisha dabinon kawai gare ta. Barce ni ma ba ni da abin da zan ci ba, ke haƙuri, babu, ba ta fushi ba. Sai ta ɗauki dabinon. Matan tana da 'ya'ya guda biyu a hannunta. Sai ta mu lura, matan sai ta raba dabinon, ita kuma bata ci ba. Sai ta ba ɗanta, ‘'ya'yanta biyu, kowa ta ba shi rabi. Da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya dawo, Nana Aisha ta ba da labarin abin da ya faru. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan abin da matan ta yi ya shigar da ita aljanna. Wannan abin da ta aikata ya zama dalilin shiganta aljanna. Mu kula, ‘'ya'yanta fa ta ciyar da ta haifa daga iyakan abin da aka bata, wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi, ala hubbihi, daga iyakan abin da aka bata. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce wannan abin ya sa ta a aljanna. Saboda haka yan uwa, kada mu raina abin da za mu iya toshe kishirwa ko yunwan mai buƙata, komin kankantansa ka bayar. Wannan shine godiya ga Allah subhanahu wataala. Amma ka zauna kai ta alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi cikin tasbih 10.